أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وأصحابه حق قدره ومقداره العظيم، وبعد. ‘Yan uwa masoya shugaba alaihi salatu wassalam kafa, salamun alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A gurguje ‘yan uwa, kamar yadda waɗansu suke sauraron mu, waɗansu kuma suke kallon mu da sauraron mu, a yau ma wannan ƙungiya ta a wannan cibiya ta harkar magungunan gargajiya a Sankawi Native Medicine Kano, yau ma mun kuma dawo muku da ayyukan da muka saba gabatarwa, wato a wannan kafa ta wato sadarwa, musamman abin da ya shafi wato kafar Facebook. Za ku dinga ganin ayyukanmu a shafin Sarki Zaki da kuma a Sankawi Yahaya Sahabi da shauran pages da muke yin cross posting a lokacin da muke gabatar da karatuttukanmu. A ala ayyalin yan uwa, yau ba fassarar mafarki zami ba, ba kuma ba da maganin gargajiya zami ba, ba kuma talla zami ba. A'a, yau abin da zami, za mu faɗi waɗansu dalilai, waɗansu cutuka da suke hana wato maganin gargajiya na abin da ya shafi wato kuwa ya tasirantu da jikin ɗan adam. Waɗannan cututtuka wato da yawa za ka ga ɗan adam ya karɓi magani na abin da ya shafi wato kuwa, an sha wannan maganin, wani sai i wata ɗaya ma yana sha bai amfanar da shi komai ba, kuma yana so ya samu ƙarin kuzari, musamman abin da ya shafi kuwa, ƙara girma da kauri da kuma abin da i kama da haka. So sai ka ga wani an sha maganin, an sha maganin, an sha maganin, kuma ka ga abin babu abin da ya canja. Wani ma har sai ka ji yana cewa abin ya kuma ƙanƙancewa. To ala ayyi halin dai, gaskiya akwai cututtuka waɗanda idan mutum yana ɗauke da irin waɗannan cututtukan, majority gaskiya ana shan wahala kafin a ce maganin wato ƙarfin maza ya tasirantu da mutum. Musamman ka misali, akwai abin da ya shafi cutar ulcer. Idan kana da cutar ulcer, musamman idan ta je irin chronic ɗin nan, to ita ma tana ba da gudunmawa sosai na wato hana maganin gargajiya na abin da ya shafi kuwa tasiri a jikin ɗan adam. Akwai abin da ya shafi wato ciwon sanyi, sanyi irin na mara haka, shi ma yana ba da irin wannan gudunmawar. Akwai abin da ya shafi basir, irin basir ya tasirantu da mutum sosai, irin mai ƙarfin nan sosai, to shi ma yana hanawa. Sannan akwai abin da ya shafi ciwon shuga. Ciwon shuga shi ma yana ba da gudunmawa sosai 100%. Sannan akwai abin da ya shafi amosani. To amosani shi ma gaskiya yana ba da gudunmawa sosai wato wajen wato ba da wajen hana wato maganin gargajiya na kuwa tasiri a jikin ɗan adam. To ala ayyi halin, ‘yan uwa da yawa za ka ga idan sun karɓa sai ka ji suna mun yi, mun yi, mun yi, har yanzu dai ba a dace ba, mu har ma dai mun haƙura. To ba haka ba ne ba. Idan ka zo karɓar wato irin waɗannan magungunan, kamata yi a gurin wanda za ka karɓi maganin sai ka gaya masa kana da cuta kaza, kana da cuta kaza. Wala Allah shi maganin da zai baka zai iya baka wanda zai iya zama mai wato maganin da zai iya warkar da wannan cutar taka, sannan kuma ya tasirantar da kai wato maganin da za ka yi amfani da shi na wannan kuwa ɗin. Da haka ‘yan uwa, gaskiyar magana, duk mutumin da zai sha maganin gargajiya na abin da ya shafi irin wannan, to muna ba da shawara. Alhamdulillahi, shukuran la fakara, muna godiya. Duk lokacin da muka taimaka wa ‘yan uwa da irin waɗannan magungunan, ana kiran mu a waya, ana jin daɗi, kuma alhamdulillahi mu ma muna jin daɗi, muna farin ciki da irin yanda muke samun nasara a kan abin da ya shafi wannan matsalar, insha Allah. Don haka ‘yan uwa, wannan shine takaitaccen bidiyon da za mu yi yau akan abin da ya shafi magunguna na gargajiya da muke bayarwa, musamman abin da ya shafi ƙara girman gaba da kuma kauri da abin da ya shafi wato kuwa. Salamun alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.